Kawar ‘yata ce, babi na 15. Yau ma kamar kullum tana gama sallar asuba ta gama azkar ɗin da take yi, tashi ta yi ta je kicin domin ta fara haɗa musu breakfast. Tana fitowa falo ta ga baki ɗaya ya yamutse kamar ba jiya da yamma ta yi gyaran shi ba. Don haka sai da ta gama gyaran shi sannan ta wuce kicin ta haɗa musu breakfast ta kai dining ta jera. Tana cikin jera abinci saman dining sai ga Daddy ya shigo falon. Don sai yanzu ya dawo daga masallaci. Tun da ya fara shigowa falo yake jin wani kamshi mai daɗi ya fara ziyartar hancinsa. Ta kun sai ya ƙara domin ya ƙarasa falo ya zauna ko news ɗin safe ya kalla. A hankali yake tafiya har ya kawo cikin falon, har zai zama bisa ɗaya daga cikin kujerun da ke falon sai idon shi ya kai gare ta tana tsaye tana jera abinci saman dining. Ido ya zuba mata yana kallon ta. Tunani ya shiga yi, ina ya san wannan. Har ya so ya tunano, take zuciyarsa ta fara yi masa zafi sosai. Ba shiri ya kau da wannan tunanin. Falo ma ga baki ɗaya ya ji ba zai iya zama ba, don haka ya tashi domin ya koma fat ɗinsa ya kwanta ko da zai ji damar zuciyarsa da ke masa zafi. Motsin da ta ji ne ya sa ta ɗago kai ta kalle sa, ta ga ko momi ce, don tun da ya shigo bata ma sani ba, don ga baki ɗaya ta mai da hankalinta ga aikin da take yi. Ai kuwa tana ɗago kanta suka haɗa ido da shi, gabanta ne ya faɗi don rabon da ta sanya shi a idonta tun lokacin da ya ce zai kai ta gidansu. Gaba ɗayansu kowane kallon ɗan uwansa yake, ita tana mishi kallon "Daddy, me na maka?" Shi ko yana yi mata kallon "Ina na santa?" A hankali ta buɗe baki don ta yi masa magana, har za ta yi ta ji motsi kamar za a shigo, don haka da sauri ta koma kicin. Momi ce ta fito daga fat ɗinta, Daddy ta gani tsaye, da haka da hanzarinta ta ƙaraso gabansa tana faɗin, "Alhaji, ka dawo ne?" Kallon ta yi fuskar sa ɗauki da murmushi ya ce, "I, yanzu na dawo, kuma yanzu nake son na fita don akwai wani meeting inda za mu yi yanzu. Don haka ki haɗa min breakfast ki kai min ɗaki na, don yanzu wanka zan shiga." Ta ce, "To Alhaji." Wajen dining ta karasa domin ta haɗa masa abin da ya ce, har ta fara haɗawa sai ga Fatima ta fito daga kicin za ta koma fat ɗinta. Mami ce ta kalle ta a yatsuna ta ce, "Ki zo ki haɗa ma mijina breakfast. Don waya nake so na yi, don haka ki yi sauri ki haɗa ki kai masa fat ɗin shi. Don haka ki yi sauri, ba na son shiririta." Tana gama faɗin haka ta wuce zuwa fat ɗinta. Ta jima tsaye kafin ta ƙaraso wajen dining ta fara haɗa masa duk abin da ta san yana da buƙata. Kana ta ɗauka zuwa fat ɗinsa. A hankali take tafiya har ta kai falonsa, kuma shigarsa ta yi daidai da fitowarsa bedroom ɗinsa. Ido ya kife ta da su ya fara tunani ina ya santa. Kayan da ke hannunta ta aje, kana ta fara tako a hankali har ta kawo gabansa. Durƙusawa ta yi, hawaye na zuba a idonta, kana ta fara faɗin, "Daddy, dan Allah idan wani laifi na yi maka, dan Allah ka yafe ni please." Tana mai sanya masa kuka mai cin zuciya. Shi dai sai kallonta yake kamar ya santa, amma ya kasa gano ina ya santa. Don haka ya ce, "Kewa ya baki damar shigowa fat ɗina a matsayinki na 'yar aiki?" Kukan da take yi ne ta ɗago kanta ta kalle shi ta ce, "Daddy, ni ce fa Fatima, duba ka gani, ba 'yar aiki ba ce." Ai bata kai da ƙarasawa bai duka mata tsawa mai ban firgici wanda ta sa jikinta ya fara karkarwa lokaci ɗaya. Ba shiri ta miƙe tsaye. Hanyar fita ya fara nuna mata, don ko magana baya son ya yi mata, don haka da hannu ya yi mata nuni da ta fita. Da gudu ta bar ɗakin tana mai zub da hawaye. Fat ɗinta ta wuce ta faɗa kan gado ta fara sabon kuka mai cike da ƙunar zuciya. Ta jima tana kuka, kukan da take ta gaba shine mafita ba, don haka ba shiri ta tashi, hijab ɗinta ta saka ta fito. A hankali take tafiya har ta kawo falo. Ta yi sa'a kuwa babu kowa, don haka cikin sauri ta fita harabar gidan. Tana kawowa gate mai gida ya gaida ta, kana ya dube ya buɗe mata ta fice. Tana fita ta fara tafiya har ta kawo bakin titi. Kuma kawowarta ya yi daidai da zuwan mai adaidaita, taransa ta yi. Sai da ta shiga take faɗa masa unguwar da zai kai ta, kana ya ja suka tafi. Tafiya suke yi ba su tsaya ko ina ba sai wata unguwa mai ƙarancin jama'a, bakin wani ƙofar gida ta ce sauke ta. Fita ta yi ta bashi 500, ko canji ba ta tsaya karɓa ba ta ƙarasa cikin gidan. Da sallama ta shiga gidan, matar gidan ta amsa mata, kana ta ce ta wuce ta zauna. Sai da ta zauna kana ta gaishe ta tana cewa, "Fatima, yau ke ce a gidanmu, da fatan dai lafiya." Fatima sai da ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Lafiya ƙalau muke mama, ina su Nafisa?" Ta ce duk sun je makaranta. Shiru ya biyo baya sai da Fatima ta numfasa kana ta ce, Mama, malam baya nan ne? Sai da ta kalli Fatima ta ce, wallahi bai jima da fita ba, amma bari na kira shi in bai yi nisa ba, na ce mishi ga kikin zo. Fatima ta ce, to mama, na gode. Waya ta ɗauko ta kira shi ta faɗa masa ga ɗalibar shi Fatima ta zo neman sa. Ya ce ta jira shi, gashi nan zuwa. Mama kallon Fatima ta yi ta faɗa mata yadda ya ce, ta ce, to mama, na gode. Bata jima da kiransa ba sai gashi ya zo cikin hanzarinsa. Da sallama ya shiga gidan, sai da suka amsa kana ya shigo. A hankali Fatima ta kai dubanta gare shi, ido suka haɗa, ya ce, subhanallah, Fatima, hala baki da lafiya ne? Aiko bai kai da rufe baki ba ta sanya mishi kuka mai tsuma zuciya. Ido ya kife ta da su don ko magana ya kasa. Mama ce ta yi ƙarfin hali ta fara rarrashin Fatima, da ƙyar ta samu ta yi shiru. Sai da ya ga ta yi shiru kana ya ce, Fatima, me ke damun ki? A hankali ta fara buɗe baki ta faɗa masa duk abin da ke damunta. Ai kuwa tana kai ƙarshe Mama ta fara salati tana faɗin, duniya ina zaki da mu, kalli ji har gani. Sai da malam ya numfasa kana ya ce, Fatima, ki yi haƙuri. Kowane bawa da inda Allah ke jarabtarsa. Don haka ki ƙara haƙuri kin ji, kuma sai kin tashi tsaye sosai wajen neman tsarin jikinki. Ki nutsu sosai ki dage da addu'a, kuma insha Allahu mu ma za mu taya ki. Kuma duk wanda ya shiga tsakaninki da mijinki Allah ya fi shi. Don Allah baya kwana, don haƙƙin wani akan wani. Ki ci gaba da roƙon Allah sauƙi, kuma ki nace da roƙon Allah, duk abin da yayi tsanani yana tare da sauƙi kin ji. Ba don komai muke baki shawarar ki yi wannan auren ba, sai dan ki samu ki gama da iyayenki lafiya. Don haka ki yi haƙuri, yanzu zan haɗa miki magani da zaki amfani da su, insha Allah lokaci kaɗan ko meye zai sake shi, amma fa sai kin dage da addu'a. Tashi yayi je ɗakin sa, ya jima kafin ya fito, sai da ya zauna ya kalle ta kana ya ce, ga wannan maganin, ki je ki fara aikin da shi mu ga abin da Allah zai yi. Man zaitun da habbatu sauda ya fara bata kana ya ce, ki san yadda zaki ki haɗa masa su cikin man da yake shafawa a jikinsa, ki ƙoƙarta kada ki sa wasa. Wani ɗaurin magani ya bata ya ce, wannan ko ki samu lemu ki haɗa masa ya sha, kuma ki tabbatar da ya sha kin ji. Sannan ya koma bata wani ya ce, ga wannan turare ne, sai ki haɗa shi da turare mai ƙamshi, sai ki rinƙa yi ma gidan hayaƙi da shi. Kuma ke ma idan zaki kwanta ki shafe ƙirjinki da man zaitun dan yana kariya sosai. Ya ce, insha Allahu idan kin kiyaye abin da nace to komai zai dawo kamar ba a yi ba. Don haka ki tashi ki koma gidanki, Allah ya miki albarka ya ƙara baki haƙuri. Allah ya sa a dace, kuma idan kina neman ƙarin bayani sai ki gaya mu. Godiya ta yi masa sosai kana ta soma tashi. Sai mama ta ce, Fatima, zo nan ki je. Kallanta malam yayi ce, don Allah ki bar ta ta tafi, kin ga kila ma ba da izinin shi ta zo ba. Mama ta ce, malam ka yi haƙuri, ba jimawa za mu yi ba. Ya ce, to ku yi sauri, ga ni ina jiran ku. Tashi Fatima ta yi ta samu mama a ɗaki wajen zama, ta nuna mata ta zauna, kana ta kalle ta da kyau ta ce, Fatima, ki buɗe kunnen ki da kyau ki ji ni, dan na ga ba aikin sihiri kaɗai ke cin ki ba har da tsoro. Don haka bari ki ji, ko da malam ya baki magani karya wannan sihiri ba shi zai sa ya karye ba, sai kin cire tsoronsa a zuciyarki. Don haka ki yi wa mijinki biyayya in har kina son ke ma ki zama mace kamar kowace a gidan mijinta. Don haka tashi ki je, malam na jiran ki a waje. Wani kullun abu ta ɗauko ta bata ta ce, gashi, duk lokacin da kika ga abin yayi sauƙi ga mijinki to ki sa madara ki sha, duk da na ga alamun ba ke kaɗai kike ba, amma za ki iya sha. Karɓa ta yi tana godiya don ita bata san me take nufi da ba ita kaɗai take ba. Tashi ki je, ga malam can ya fara magana. Tashi ta yi tana mata godiya. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.